الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Gwallaga da ke nan cikin garin Bauchi a jihar Bauchi, a wannan yammaci na Laraba. Yau muna 8 ga watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1447, wanda kuma ya zo daidai da 25 ga watan 2 miladiya ta 2026. A wannan majalisi da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda kuma muna cikin tafsirin Suratun Nur, wanda ba mu gushe ba a tafsirin aya ta 11. Kafin mu shiga wannan tafsiri, muna ƙara jan hankalin al'umma, musamman a wannan wata mai albarka, wanda Allah subhanahu wata'ala ya yi umarni, ya ja hankali zuwa ga addu'a a cikinsa. Allah subhanahu wata'ala ya ce: "Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, ujibu da'wata da'i idza da'an, falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun." Allah ce idan bayina suka tambaye ka game da ni, to kusa nake, ina ansa addu'ar mai addu'a idan ya roƙe ni. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ambaci cewa mai azumi yana da addu'ar da Allah yake karɓa. Da haka wannan dama ce muke da ita ta mu ci gaba da addu'a bisa halin da ƙasarmu take ciki, musamman yankin arewa. Muna ta ganin abubuwa suna ta ƙara dagwalgwalewa, kashe-kashe suna ta ƙaruwa. Kullum safiyar Allah sai ka ji cewa an kai hari gari kaza, an kashe mutane kaza, an sace mutane kaza. Abubuwan kullum ba baya suke yi ba, wanda kuma ba ƙaramin haɗari ba ne wannan yanki namu na arewa, wanda shine yake ɗauke, yake ƙunshe da dandazon al'ummar musulmi, ba ƙaramin haɗari yake fuskanta ba. Muna kira ga 'yan uwa a tsananta da addu'a da roƙon Allah subhanahu wata'ala akan ya kawo mana ɗauki, ya kawo mana tallafi, ba za mu iya ba. Allah ya kawo mana taimakonsa da agajinsa ta inda ba ma tsammani. Allah ya mu'amalance mu da rahamarsa da luɗufinsa, kada ya mu'amalance mu da halayenmu. Allah ya dube mu da rahamarsa wacce ta yalwaci komai da komai, wa rahmati wasi'at kulla shay, wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa ilma. Allah ya sanya mu cikin wannan yalwatacciyar rahamar tashi, ya ji kanmu, ya yaye mana damuwarmu, ya kawo mana zaman lafiya a ƙasarmu, ya gyara mana ɗabi'unmu da halayenmu. Shugabanninmu, Allah subhanahu wata'ala ya ba su ikon riƙe amanar da Allah subhanahu wata'ala ɗora ya sa a hannunsu. Waɗanda suke nufin gyara daga cikinsu, Allah ya dafa musu, Allah ya taimaka musu, Allah ya ba su basira, Allah ya ƙara musu ƙarfin gwiwa, Allah ya haɗa su da mataimaka na gari waɗanda za su taya su kan aikin da Allah subhanahu wata'ala ya ɗora musu. Waɗanda kuma ba su da niyyar gyarawa, kuma ba gyara ya kawo su ba, Allah ya canza mana da waɗanda suka fi su. Allah ya canza mana da waɗanda suka fi su. Duk wanda yake nufin wannan al'umma tamu da alkhairi, Allah ka haɗa shi da alkhairanka. Wanda yake nufin wannan al'umma tamu da sharri, Allah ka iya mana. Mu ci gaba da addu'a, mu ci gaba da kai kokenmu ga Allah subhanahu wa ta'ala.
Kamar yadda Annabi Yaqub ya ce, inna ma ashku bathi wa huzni ila Allah. Ci gaba da kokawa wajen Allah subhanahu wata'ala. Idan muna haka, ba mu sani ba, wataƙila a cikinmu akwai waɗanda Allah subhanahu wata'ala zai karɓa addu'o'inmu saboda addu'o'insu. Annabi yana cewa, inna ma tunsaruna bi du'afa, inna ma tunsaruna wa turzaquna bi du'afaikum. A dalilin wasu masu rauni daga cikinku sai Allah ya ba ku nasara, ya taimaka muku, ya ba ku arziki. Muna fatan Ubangiji subhanahu wata'ala ya ji addu'o'inmu, ya ansa mana a cikin wannan wata mai albarka. Allah ya kawo mana zaman lafiya mai ɗorewa da sauran ƙasashen musulmi waɗanda suke cikin tashin tashina irin wannan. Allah ya ba su zaman lafiya, Allah ya yi musu damuwarsu. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين جاءوا بالإفك عصبة منكم لا تحسبوه شرا لكم بل هو خير لكم.
To ka rubuto, rubuto.
لكل امرئ منهم ما اكتسب من الإثم والذي تولى كبره منهم له عذاب عظيم.
Ci gaba.
لولا إذ سمعتموه ظن المؤمنون والمؤمنات بأنفسهم خيرا وقالوا هذا إفك مبين.
Laula.
لولا جاءوا عليه بأربعة شهداء فإذ لم يأتوا بالشهداء فأولئك عند الله هم الكاذبون.
Ɗan Dija. Na'am. A kafin mu shiga tafsirin waɗannan ayoyi ko ci gaba da tafsirinsu, muna marabtar baƙinmu waɗanda ba baƙi ba ne a wannan majalisi, musamman tsohon gwamnan jihar Bauchi, Alhaji Ahmad Ma'azu, wanda ya saba kawo mana ziyara a irin wannan majalisi duk shekara. Muna marabtarsa, muna kuma addu'ar Allah subhanahu wata'ala ya sanya masa ladan wannan zumunci da wannan karamci da yake nunawa. Kamar yadda muke marabtar tsohon sakataren gwamnati a lokacin gwamnatin Malam Isa Yuguda, Alhaji Sallau Ɗan Dija, wanda suke tare, shi ba muna marabtarsa a wannan majalisi. Muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya ba su ladan wannan tattaki da suka yi. Allah subhanahu wata'ala ya ce, innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum likulli imri'in minhum maktasaba min al ithm والذي تولى كبره منهم له عذاب عظيم. Allah ce, innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum, lalle waɗannan da suka zo da kagaggiyar ƙarya wata jama'a ce daga cikinku, la tahsabuhu sharran lakum, kada ku yi tsammanin sa sharri ne gare ku, bal a'a huwa khairul lakum, alkhairi ne gare ku. Likulli imri'in minhum maktasaba min al-ithm, kowane mutum daga cikinsu yana da sakamakon abin da ya aikata na zunubi. Wallazi tawalla kibarahu minhum, wanda kuma ya jibinci gabarin kwaza wannan ƙaryar, wannan labarin na ƙarya, lahu azabun azim, yana da azaba mai girma. Kamar yadda cikin kwanakin da suka gabata muke bayanin waɗannan ayoyi da suka sauka Domin wanke Nana Aisha ummul mu'minina radiyallahu ta'ala anha daga ƙazafin da aka yi mata, ƙazafin da Abdullahi ibn Ubay ibn Salul ya ɗauki gabarin kwaza shi da ƙirƙiro shi da yaɗa shi. Daga nan sauran munafukai suka ci gaba da yaɗawa, har ma aka samu ya yi tasiri a zukatan wasu daga cikin musulmi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama da gidan Sayyidina Abubakar da sauran musulmi duka suka shiga damuwa na tsawon wata guda, ana jiran Allah subhanahu wa ta'ala ya yi hukunci wajen wanke Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha. Haka kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ya yi, ya saukar da ayoyi ɗaya bayan ɗaya, aya 10, 15, wasu suka ce 16, wanda dukkaninsu suna bayanin cewa Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha da wanda ake tuhumar ta da shi ba su aikata wannan ƙazafin da aka yi musu ba. Allah ya wanke su tatas, ya kuma ba wa al'ummar musulmi tarbiyya da karantarwa, wanda har alkiyama ta zo ba za su gushe suna amfana da karantarwar da suka zo a cikin wannan ayoyi ba, wanda insha Allahu a karatuttukan mu za mu ji su. Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya wa al'ummar musulmi duka, ba iya na Aisha da Safwan ibn al-Mu'attil wanda aka zarge su da wannan laifi ba, ba su kadai ba, ba kuma iya gidan Sayyidina Abubakar ba, a duka musulmi, duk wanda wannan abin ya dame shi a lokacin da abin ya faru, Allah ya game su gaba ɗaya ya ce la tahsabuhu sharran lakum, kada ku yi tsammanin wannan abin da aka yi wa Nana Aisha na ƙage na ƙarya sharri ne gare ku, kar ku ɗauke shi sharri ne gare ku, bal a'a huwa khairun lakum, shi alkhairi ne gare ku. A jiya mun fara ambatar wani ɓangare na alkhairin da yake cikin wannan abu da ya faru mara daɗi, wanda muka ce shi a karan kansa abu ne mara daɗi, wanda duk aka yi maƙazafi bai ji ba bai gani ba, aka ɗauko wani laifi aka nannago wani laifi aka ɗora masa, babu shakka zai shiga damuwa, musamman ma irin wannan laifin wanda yake ɓata mutuncin mutum da sharafinsa, musamman ma kamar Nana Aisha wacce take a matsayin matar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallama, a tume ta da wannan ƙarya da wannan ƙazafi. Babu shakka a karan kansa abu ne mara daɗi wanda babu alkhairi a cikinsa. Amma Allah subhanahu wa ta'ala da ya san abin da zai kai ya komo, ya ce kan mu yi tsammanin haka abin zai ɗore a matsayinsa na sharri, a'a zai zama alkhairi. Kuma haka ya zama, ya tattari alkhairai masu yawa. Daga cikin alkhairin da ya tattara akwai tabbatar da tsabta da ɗahara ta gidan Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Allah ba zai bari ba wata najasa ta samu a cikin gidan Annabi sallallahu alaihi wa sallama, samu ɗaya daga cikin matansa ko ɗaya daga cikin iyalinsa da aikata alfasha irin wannan. Allah ya tabbatar da cewa gidan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama gida ne mai tsafta, gida ne mai tsarki. Sannan daga cikin irin alkhairin da wannan waƙi'a ta tattara akwai babban lada da musulmi muminai suka samu a lokacin, saboda an cutar da su, an sa su cikin damuwa, wanda kuma mun sani cewa dukkan mutumin da aka cuce shi aka sa shi cikin damuwa ya yi haƙuri, Allah subhanahu wata'ala zai ba shi ladan wannan haƙurin da ya yi. To sun yi zauna tsawon wata guda bayan wahayi ya yanke, ana cikin wannan damuwa, mutane suna cikin takuruwa ƙwarai da gaske. To wannan lada ne suka samu ba ƙanƙani ba. Kuma wannan yana nuna maka cewa dukkan wani naka da za a yi maƙazafi ko a cutar da shi, wannan cutarwar da aka yi masa ta sa ka damuwa, kai ma ka ji cewa abin ya taɓa ka, to babu shakka za ka yi tarayya da shi a cikin lada. Ba wai shi kaɗai ne za a ba wa ladan ba. Saboda haka ne ma Ubangiji subhanahu wata'ala dai ya tattara muminai ya haɗa su a cikin zancensa, ya ce la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum. Allah ya haɗa su gaba ɗaya Ya tabbatar da cewa wannan abin da ya faru ga Nana Aisha alkhairi ne gare su su duka, saboda za su yi tarayya da ita a cikin ladan da za ta samu na haƙuri da ɓacin rai da damuwa da ta shiga a dalilin wannan ƙazafi da aka kwaza mata. Da su ma sun yi tarayya da ita a nan. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala ya sanya wannan alkhairin a ciki. Daga cikin irin alkhairin da ya tattara a cikin wannan waƙi'a akwai ɗaga sha'anin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama shi kansa, ta yadda Allah subhanahu wata'ala shi ne ya ɗauki gabarin kare shi, ba shi kariya daga abin da ake tuhumar matarsa da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai fito ya wanke na Aisha da kansa ba, saboda za a zarge shi da cewa munafukai za su zarge shi da cewa ai matarsa ce, dole ne ya kare ta tunda yana son ta, sannan kuma abin da ya shafe ta zai shafe shi. Don haka su ƙi yadda da shaidar da zai bayar, duk da cewa a ransa yana da yaƙini akan cewa abin da ake tuhumar ta da shi bata aikata ba. To annabi bai tsaya iya kariyar kansa da zai mata ba, ya jira har Allah subhanahu wata'ala ya kare shi. To wannan yana nuna maka martabarsa da darajarsa a wurin Allah. Kuma haka Allah yake yi wa muminai irin wannan kariya, inna Allah yudafi'u 'anil ladzina amanu. Allah yana ba da kariya ga waɗanda suka yi imani. Gwargwadon imaninka da Allah subhanahu wata'ala, gwargwadon kusancinka da shi, gwargwadon abin da za ka samu na kariya daga wajensa. Wanda ya fi kowa imani da Allah da samun kusanci da Allah, shi zai fi kowa samun kariyar Ubangiji. To kuma mu mun yarda cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya fi kowa imani da Allah, imaninsa ya fi na kowa, sannan ya fi kowa kusanci da Allah subhanahu wa ta'ala. To babu shakka wannan zai sa ya fi kowa samun kariya ta Allah subhanahu wa ta'ala. To wannan waƙi'a ta nuna yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake kishin manzansa ya kuma ba shi kariya. Kamar yadda yana daga cikin alkhairin da wannan kissa ko wannan waƙi'a ta ƙunsa, bayyana martabar ita kanta na Aisha radiyallahu ta'ala anha da ɗaukaka matsayinta. Allah subhanahu wa ta'ala da yake masanin komai ne, bi kulli shay'in alim, ya san cewa za ta kasance ɗaya daga cikin matan Annabi sallallahu alaihi wasallama waɗanda za a samu mutanen da za su fi tsangwamarta. Kuma haka ya kasance, ta zanto tana daga cikin waɗanda aka fi kowa tsangwama cikin matan Annabi sallallahu alaihi wasallama, daga ita sai Hafsa. Mabiya addinin Shi'a kullum suna faɗar miyagun maganganu a kanta. Za ka ga ɗayansu a wasu wurare sun sayi kariya sun sa mata Aisha, saboda kawai tsangwama da tsana da nuna ƙiyayya. To ta kasance cikin waɗanda Allah ya riga ya san cewa za ta samu wannan tsangwama saboda kusanci da take da shi da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama da ƙaunar da yake nuna mata yake nuna mahaifinta. To sai Allah subhanahu wata'ala ya kaddara shigarta cikin wannan jarraba, domin daga ƙarshe ya mata wata babbar kyauta. Shi da kansa ya aiko Jibrilu da ayoyi ɗaya bayan ɗaya waɗanda za su wanke ta. Sannan har ila yau daga cikin alkhairin da yake wato da wannan waƙiya ta ƙunsa, akwai nuna matsayinta har ila yau a gurin shi kansa ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama. Idan ba a manta ba, a cikin hadisinta da muka karanta, ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama saboda damuwa da abin da aka yi mata ya shiga masallaci, ya hau mimbari, ya yi kiran jama'a akan cewa a ɗaukan masa mataki akan mutumin da yake damunsa, yake cutar da shi akan iyalansa, shine Abdullahi ibn Ubay ibn Salul. Wannan yana nuna maka irin makana, wato matsayi da ita na Aisha radiyallahu ta'ala anha take da shi a gurin manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Har ila yau yana daga cikin alkhairin da wannan waƙi'a ta ƙunsa shine yadda Allah subhanahu wata'ala ya kaddara labarin zai fito ya yadu, wanda inda bai fito ya yadu ba, ya zauna a ɓoye, to watakila zai ci gaba da zama a cikin zukatan wasu.
Zauna suna yi mata kallon na ciki na ciki, ba su fito sun bayyana ba, ballantana wani mataki ya biyo baya. To amma da suka bayyana, sai Allah subhanahu wata'ala ya tona asirinsu kuma ya bayyana ƙaryarsu. Saboda haka wannan ma ya zamantowa Nana Aisha alkhairi ne, kuma ya zantowa al'umma gaba ɗaya alkhairi. Sannan yana daga cikin alkhairin da wannan waƙi'a ta ƙunsa, yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya mai da ita na Aisha radiyallahu ta'ala anha ta zama alama ce ta gane mai imani ko kafiri wanda bai yi imani da abin da Allah ya saukar wa annabinsa sallallahu alaihi wa alihi wasallama ba. Ya zanto yabanta da wanke ta da yadda cewa mai tsarki ce, tsarkakakkiya ce, wannan wani ɓangare ne na imani, saboda Allah subhanahu wa ta'ala shi ne ya ɗauki nauyin yin wannan. Wanda duk ya wanke ta, to ya yarda da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi na hukuncin wanke ta. Sannan duk wanda zai soke ta ko ya jefe ta da ƙazafin da aka yi mata, Allah ya wanke ta, to babu shakka wannan ya kafirta, domin Allah subhanahu wata'ala ya kirawo abin da aka yi mata na ƙazafi da cewa ƙagaggiyar ƙarya ce. Allah ce innal ladhina ja'u bil ifki, Allah ya kirawo su al ifk. To mutum ya zo yana yadda da wannan kuma yana ci gaba da danganta wa Nana Aisha wannan mummunan aiki, kaga bai yarda da cewa ƙazafi kenan, bai yarda da cewa ƙagaggiyar ƙarya bace kamar yadda Allah ya faɗa, to kaga ya kafirta. To Aisha ta samu wannan daraja har ta zama alama ce za ta tabbatar da imanin masu imani ta kuma bayyana kafircin masu kafirci. Wannan ba daraja bace kankanuwa. Haka nan daga cikin alkhairin da wannan kissa ko hadisa ta ƙunsa, akwai ainihin bayyana daraja da falala ta waɗanda suka yi ba wa Annabi sallallahu alaihi wasallama da iyalansa, matansa da sahabbansa kariya, ba tare da sun ainihin nuna son kai ba ko kuma sun fifita wani akan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama da iyalan gidansa da sahabbansa. Wannan kuwa za mu gani, za mu fahimce shi daga ƙissar ita Ummu Mistah, wadda ita ce ta fara bayyana wa Nana Aisha abin da yake faruwa a gari kamar yadda muka ji a baya. Idan ba a manta ba, lokacin da ta yi tuntuɓe da zaninta, zaninta ya harɗe ta, ta ce ta'isa Mistahu, Mistahu ya halaka. Nana Aisha ta yi mamaki yaya za ta faɗi wannan mummunar magana a kan ɗanta, ɗan nan nata kuma wanda ya halarci yaƙin Badar. Sai ta ce da shi, ta ce da ita, yaya za ki faɗi wannan magana game da ɗanki wanda kuma yana daga cikin mahalarta yaƙin Badar? Ta ce, ashe baki ji abin da ya faɗa ba? Aikin jikin ji. Ta kwashe labari ta gaya mata. Ka duba ka ga cewa uwa ce, da yadda uwa take da ɗanta, take son ɗanta, amma ba ta yi masa mujamala ba, ba ta yi muhabati ba, ba ta nuna ƙaunar ɗanta ba, ta fifita ƙaunar ɗanta akan ƙaunar iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ita da bakinta take yi wa ɗanta irin wannan addu'ar don ta nuna ɓacin ranta da irin abin da ya samu kansa a ciki da ya yaɗa abin da ake zargin na Aisha da shi. Wanda yake nuna maka cewa musulmi na ƙwarai har kullum mai nuna kishi ne ga iyalan Annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa. Idan har da gaske yana son Annabi sallallahu alaihi wasallama, to wannan san da yake yi wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallama zai yi tasiri akan dukkan wani abu da Annabi yake da alaka da shi. Zai so iyalan Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya so zurriyarsa, hakanan zai so sahabbansa waɗanda ya rayu tare da su.
Babu cikakkiyar ƙauna ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ga mutumin da zai ce yana son shi, amma kuma yana jibintar waɗanda suke faɗar miyagun maganganu akan matansa da sahabbansa. Babu cikakkiyar ƙauna a nan, domin a kai a karan kanka ba za ka gamsu cewa wane yana son ka ba, amma kuma da shi ake haɗuwa tare da waɗanda suke zagin iyalanka, suke zagin abokanka, abokan arzikinka. Ba za ka taɓa gamsuwa da cewa wanda yana cikin masoyinka ba. Idan ka fahimci haka a karan kanka, to haka yake game da Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Babu ta yadda za a yi kana mai ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wa sallama, masoyinsa kamar yadda kake da'awa, amma ka haɗa kai ka jibinci waɗanda har kullun faɗar maganganu suke miyagu akan matan Annabi sallallahu alaihi wasallama, musamman na Aisha da Hafsa. Suna faɗar miyagun maganganu akan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, musamman Sayyidina Abubakar da Umar da Uthman, waɗanda an san irin yadda suke tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama, an san matsayinsu a gurin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama da darajar da suke da ita, da irin hidima da suka ba wa addinin Allah, da taimako da suka yi wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama, da yadda Annabi ya janyo su jiki, da yadda ya ba su amanarsa, da yadda ya ɗauki ‘ya'yansa, ya ɗauki ‘yarsa ko ‘ya'yansa ya ɗaura Sayyidina Uthman, ya auri ‘ya'yan waɗannan sahabban nasa guda biyu, Abubakar da Umar. Babu shakuwa da ta kai irin wannan. Suka zanto su ne manyan waziransa, duk sanda zai shiga ya fita tare suke, duk wata tafiya tare suke, duk wani zama da za a yi a yi shawara tare suke. Da zanto waɗannan da ya amince musu suka ba shi gudunmawa, ya yarda da su har ya koma ga Allah yana mai yarda da su, bai taɓa nuna fushinsa a kansu ba. Wani ya zo kuma ya sa musu ƙahon zuƙa da tsana da ƙiyayya da jifansu da miyagun maganganu, kai har ma ya kafirta su, kuma ka ji cewa wannan mutum naka ne, abokin tafiyar ka ne, ka rungume shi, ka jawo shi a jiki, ka yi mu'amala da shi a zuwan babu komai tsakaninku. Amma da mahaifinka yake zagi ko yake ciwa mutunci ko mahaifiyarka, ba na jin cewa za ka yadda ku haɗa hanya da shi. To ashe kaga babu soyayya a nan. Amma kana faɗa, to faɗa ce da fatar baki, amma abin da yake cikin zuciyarka kuma daban. Saboda haka soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallama tana lazimta maka kaso abin da yake so, kaso abin da yake so. Yana daga cikin abin da yake so, yana son matansa, musamman Nana Aisha, yana son mahaifinta Sayyidina Abubakar, yana son sahabbansa, yana jan kunne kuma a guji faɗa musu baƙar magana. La tasubbu ashabi fa wallazi nafsi biyadihi law anfaqa ahadukum mithla Uhudin dhahaban ma balagha mudda ahadihim wala nasifahu. Nabi ya ce kada ku kuskura ku riƙa faɗar baƙar magana akan sahabbaina, na rantse da wanda raina yake hannunsa, da ɗayan ku zai ciyar da zinari gwargwadon dutsen Uhudu, an san babu wanda zai iya mallakar wannan zinarin har alkiyama ta tashi. To da a ce za a samu wanda zai mallaki dutsen Uhudu a matsayin zinariya kuma ya ɗauka ya ba da shi fi sabilillahi, Annabi ya ce ba zai kama kafar ɗaya daga cikin sahabbaina ba da ya ba da mudu ɗaya na gero ko na dawa ko na alkama fi sabilillahi, kai ko ma ya ba da rabinsa, Nabi ya ce ba zai kama kafarsa ba. Waɗannan bayan Allah san su martaba ce ba ƙarama ba, kuma alama ce daga take nuna cikar soyayya ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Cikin wannan kissar mun fahimci haka. Allah ya ce li kulli imri'in minhum maktasaba min al-ithm, kowane mutum daga cikinsu yana da gwargwadon abin da ya aikata, yana da sakamakon gwargwadon abin da ya aikata na laifi. Kowane zai kwashi sakamakonsa na narko da azaba gwargwadon irin laifinsa. Wannan yana nuna kamalar adalcin Ubangiji azza wa jalla. Baya ɗora wa mutum alhaki sama da aikin da ya yi. Mutum ne ya aikata zunubi, Allah baya ɗora masa alhaki sama da aikinsa.
Sannan baya ɗaukan alhakin wani ya ɗora ma wani. Kowa abin da ya aikata da shi za a yi masa sakamako. Saboda wannan ayar tana nuna duka waɗannan matsaloli guda biyu. Matsala ta farko, Ubangiji baya yi maka sakayya sama da zunubin da kai, ya yi maka sakayya fiye da yadda kai na zunubi. Hakanan Ubangiji kuma baya ɗaukan laifin wani ya ɗora maka. Man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha wa man ja'a bis sayyi'ati fala yujza illa mithlaha wa hum la yuzlamun. Allah ce duk wanda ya zo da kyakkyawan aiki, Allah zai ninka masa shi 10, wanda kuma yayi mummuna ɗaya, to ba za a sakanka masa ba sai gwargwadon abin da ya aikata na mummunan. Allah ce ba wanda za a zalunce shi. Man amila sayyi'atan fala yujza illa mithlaha. Nabi ya ce duk wanda ya aikata mummuna, to ba za a saka masa ba sai da kwatankwacin abin da ya aikata. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala ya san cewa waɗanda suka shiga cikin wannan lamari, suka yi ruwa da tsaki, uwa da makarbiya, ba mataki ɗaya suke ba. Wani ya fi wani laifi. Wanda yake ƙololuwa shine wanda shine ya ƙirƙiro ƙaryar, shine ya fara ƙirƙiro ƙaryar, ya ci gaba da kwazata. Sai kuma wanda ya ji ya yarda, shi ma ya ci gaba da kwazawa. Sai kuma wanda ya ji ya yarda amma bai yada ba. Sai kuma wanda ya ji bai nuna yarda ba amma kuma bai nuna ɓacin ransa ba, ko kuma bai yarda ba amma yana yada labarin. Yana nuna bai yarda ba amma duk inda ya zauna sai ya ba da labarin. To kaga kowanne a nan mai laifi ne, amma kuma laifinsu ba zai zama mataki ɗaya ba, ba zai zama iri ɗaya ba, na wani ya fi na wani. Shi yasa Sa'id ibn Jubair ko Muqatil ibn Sulaiman, ɗaya daga cikinsu, yake cewa akwai izina a cikin wannan ayar, akwai izina babba ga musulmi a cikin wannan ayar. Yace idza kanat khati'atun faman a'ana 'alayha bi fi'lin aw kalamin aw 'arrada biha aw a'jabahu dhalika aw radiya fa huwa fi tilka al-khati'ati ala qadri ma kana minhu. Yake cewa idan aka samu wani abin da ba daidai ba, wani abu na kuskure, wani abu na laifi, to duk wanda ya taimaka wajen yaduwar wannan laifin, ya taimaka a aikace ko ya taimaka da maganganunsa, ko kuma ya dinga shagube da ita, yana yarfi, yana hannunka mai sanda, ko kuma abin ya bashi sha'awa, shi dai bai ce komai ba amma yana jin daɗin abin da yake faruwa na wannan laifin, to ya ce fa huwa fi tilka al-khati'ati ala qadri ma kana minhu. To shi a cikin sakamakon wannan laifin zai samu gwargwadon abin da ya aikata, gwargwadon irin yadda ya yi participating a ciki, gwargwadon abin da za a bashi na sakamako. Wa idza kana khati'atun bainal muslimina faman shahida, wanda duk ya kasance, wanda duk sanda duk aka ya kasance an samu wani abu na laifi a cikin musulmi, kuma ya zanto a lokacin da abin yake faruwa na laifi shi yana wurin, wa kariha, amma ya nuna bai ji daɗi ba lokacin da laifin yake faruwa yana wurin, amma ya nuna bai ji daɗi ba gwargwadon yadda zai iya, ya nuna bai ji daɗi ba ko a magance ko kuma a zuciya idan ba zai iya magana ba, fa huwa mithlul ghaibi, to kamar wanda bai halarci abin ba ne kwata-kwata. Wa man ghaba wa radiya fa huwa mithlu shahidi, wanda kuma baya gurin abin yake faruwa na laifi, amma kuma da ya ji labari sai ya yarda da abin da aka yi, ya ga cewa an yi daidai, to kamar da shi aka yi. To haka hukuncin yake. Wanda Ibnu Abi Hatim da Tabarani suka rawaito shi. Hadisi ya tabbata a cikin Sunan Abi Dawud, hadisin Al-Urs ibn Umaira radiyallahu anhu, ya ce ya ji Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa idza umilat al-khati'atu fil ard kana man shahidaha fakarihaha kaman ghaba anha, wa man ghaba anha faradiyaha kaman shahidaha.
Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce idan aka yi laifi a doron ƙasa, to duk wanda ya zama yana wurin aka yi laifin amma ya nuna bai ji daɗi ba, ko dai a aikace ko a magance, ko kuma idan ba zai iya ba a zuciya, kamar yadda aka sani cewa matakin inkarin munkari hawa uku ne: falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, wa in lam yastati fa bi qalbihi, wa dhalika adhafu al-iman. Idan zai iya nuna bai yarda ba a aikace ya nuna, aka fasa yin wannan abin ko aka daina, ko kuma ba zai iya ba amma zai iya magana, yayi magana, yayi wa'azi, ya ja hankali, ya faɗakar, ko kuma ba zai iya wannan ba ya nuna ɓacin ransa, wato ransa a zuciyarsa, zuciyarsa ta ɓaci da ganin abin da aka ya faru na laifi, to Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake cewa kana kaman ghaba anha, to kamar ma ba da shi aka yi ba, kamar ma bai san an yi ba, aka kaga laifi ba zai shafe shi ba. Annabi ya ce amma man ghaba anha faradiyaha kana kaman shahidaha, amma wanda baya nan aka yi lokacin da labari ya je masa ya ce kai sun yi daidai, kai na ji daɗin abin da suka yi, kai ina ma ina nan aka yi da ni, to da shi da su sun zama ɗaya. To wannan yana daga cikin adalcin Ubangiji subhanahu wata'ala, daidaita mutane waɗanda suke madaidaita a cikin aiki da bambanta waɗanda suke mabambanta, ba a yi musu kuɗin goro yayin da kowa zai samu sakamakon daidai abin da ya yi. Sai Allah ce wallazi tawalla kibarahu minhum lahu azabun azim, wanda kuma ya ɗauki gabarin kwaza wannan labarin na ƙarya, lahu azabun azim, yana da azaba mai girma. Ibn Jarir at-Tabari alaihi rahmatullah a tafsirinsa Jami'ul Bayan fi Ta'wil Ayatul Qur'an yake cewa babu saɓani tsakanin malamai masana sirar Annabi sallallahu alaihi wa sallama cewa wanda ya fara ƙirƙirar wannan labarin sannan kuma ya riƙa kwaza shi, ya riƙa tara iyalansa da makusantansa, sai ya tara su ya riƙa ba su labarin ƙissar, yana ƙara faɗar abubuwa da ya ga dama na ƙarere a cikinta, shi ne Abdullahi ibn Ubay ibn Salul. Abdullahi ibn Ubay ibn Salul wanda shi ne ra'sul munafiqina, shi ne shugaban munafikai a zamanin Annabi sallallahu alaihi wa sallama. To bai ce malamai ba su yi saɓani ba masana sirar Annabi sallallahu alaihi wa sallama cewa wannan mutum shi ne. Game da wannan gaba wallazi tawalla kibarahu minhum, an samu maganganu daban-daban kan tantance wane ne shi wanda ya wato ɗauki gabarin yaɗa wannan labarin. Maganar farko ita ce wanda muka ambata na cewa Abdullahi ibn Ubay ibn Salul shugaban munafukai shine farkon wanda ya fara kirkiro labarin, ya fara kirkiro ƙaryar, sannan shine ya ɗauki gabarin kwazata, sai ya tara iyalansa da ‘yan uwansa da maƙotansa yana faɗa musu. Daga cikin waɗanda suka faɗi wannan, kamar yadda muka karanta a baya a hadisin Aisha, ita kanta na Aisha ɗin ta faɗi cewa allazi tawalla kibarahu minhum shine Abdullahi ibn Ubay ibn Salul. Haka nan aka ruwaito daga Abdullahi dan Abbas kamar yadda yake cikin Al-Mu'jamul Kabir na Tabarani, shi ma Abdullahi dan Abbas ya ce Abdullahi ibn Ubay ibn Salul shine wannan wanda ya ɗauki gabarin yaɗa wannan ƙaryar. Haka nan almajiransa su biyu, Sa'id ibn Jubair da Mujahid ibn Jabr, su ma abin da suka faɗa kenan wajen tafsirin wannan gaba, cewa Abdullahi ibn Ubay ibn Salul shine wanda ya ɗauki gabarin yaɗa wannan labarin, shi kuma ne mai ƙirƙiro sa. Haka duba tafsirin Ibn Abi Hatim da Al-Mu'jam Al-Kabir na Tabarani da kuma tafsirin Mujahid da tafsirin Ibn Jarir al-Tabari, za a ga maganganunsu. Haka nan daga cikin malaman da suka tafi akan haka akwai Hisham ibn Urwa, Hisham ibn Urwa ibn Zubair, shi ma ya ambaci cewa Abdullahi ibn Ubay shine wanda ya ɗauki gabarin yaɗa wannan labarin. Haka nan Muqatil ibn Sulaiman a tafsirinsa, haka nan Abdurrahman ibn Zaid ibn Aslam Kamar yadda yake cikin tafsirin Ibn Jarir at-Tabari. Wannan magana ita ce yawancin malamai suka ambata. Za mu ga Ibn Atiyya ya ce ita ce maganar jumhurin malamai. Haka nan Ibn Kathir ya dangana ta zuwa ga mafi yawancin malamai. Haka nan As-Sam'ani a cikin tafsirinsa, duk sun dangana wannan maganar zuwa ga mafi yawan malamai. To akwai ruwaya ta biyu wadda aka samu ita ma a cikin Sahih Bukhari, ita ma ruwayar na Aisha ce, lokacin da Masruq ibn al-Ajda, ɗaya daga cikin almajiran na Aisha mutumin Kufa, yake cewa Hassan ibn Thabit, mawaƙin ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama, ya shigo wajen Nana Aisha, sai ya faɗi wasu abiyat, wasu baitoci na waƙe wanda yake yabanta a ciki. Daga ciki yana: "Hasanun razanun ma tuzannu bi ribatin wa tusbihu gharsa min luhumil ghawafili." Cha Nana Aisha katangaggiya ce, kamammiyar mace ce mai hankali, ba a zarginta da wata tuhuma, kuma takan kame bakinta, takan kame bakinta, ba ta cin naman waɗanda suke ba su san komai ba, ba su san komai ba, ba su aikata wani laifi ba. To lokacin da ya faɗi haka, wa tusbihu gharsa min luhumil ghawafili, wato ita yake cewa ita ba ta cin naman wasu mata da ba su san laifin da suka yi ba. Sai Aisha ta ce: "Lasta kazalika, kai ba haka ke ba." Tunda shi ma yana daga cikin wanda aka zarga, aka zarge shi cewa ya yada maganar. Ta ce: "Lasta kazalika." Sai Masruq ibn al-Ajda, shi wannan almajirin nata, sai ya ce: "To amma kin san haka yake, ya aka yi kika bar shi ya shigo inda kike? Gashi kuma Allah ya ce: wallazi tawalla kibarahu minhum lahu azabun azim. Wanda duk ya ɗauki gabarin yaɗa wannan labarin yana da azaba mai girma, amma kuma kika bar shi ya shigo?" Sai ta ce da shi: "Wa ayyu azabin ashaddu min al'ama? Akwai azabar da ta kai makanta?" Saboda a lokacin ya makance. Sai yana daga cikin waɗanda suke al-mukhadramin cikin sahabbai wanda suka rayu rayuwa mai tsawo a lokacin jahiliya, sannan musulunci ya zo suka daɗe kuma a raye. Ya yi rayuwa mai tsawo a abin nan, sauraka shekaru suka ja har ma ya makance. To shine take cewa: "Wa ayyu azabin ashaddu min al'ama?" Sai ta ce kuma: "Wa qad kana yaruddu an rasulillahi." Sai ta faɗi wani abu na alherinsa, ce amma yana daga cikin waɗanda suke bawa manzon Allah kariya. Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani lokacin da ya zo sharhin wannan hadisi ya ce wannan hadisi yana da iskali, cewa wallazi tawalla kibarahu minhum shine Hassan. Ya ce ga abin da ya riga ya gabata cewa Abdullahi ibn Ubay ibn Salul shine wanda ya jibinci kirkiro labarin, kuma shine ya jibinci ya ɗauki ɗawainiyar kwaza shi. Kuma wannan magana, inji Ibn Hajar, ya ce ita ce al-mu'tamad, ita ce abar dogara. Idan muka lura za mu ga sarahatan ita bata ce shine allazi tawalla kibarahu minhum ba. A ruwayar shi Masruq shine ya kawo maganar ayar, amma ita bata faɗi, bata kawo maganar ayar ba. Ita ya nemi izini, ta ce shigo, ya zo ya yabe ta da baitocinsa, ya kuma ce da ita ba ta cin naman matan da basu ji basu gani ba. Ita ce: "To kai ba haka kake ba." Iya abin da ta faɗa kenan. Sai shi Masruq ya ce: "To amma kika ƙyale shi ya shigo, bayan gashi Allah ya ce wallazi tawalla kibarahu minhum lahu azabun azim?" Ta ce: "To akwai azabar da ta makanta?" Shine abin da kawai ta faɗa, amma ba ta danganta shi da cewa shine tawalla kibarahu minhum ba. Sannan a cikin Sahih Bukhari har ila yau akwai ruwaya daga ita na Aisha, tana cewa: "Wal munafiqu Abdullahi ibn Ubay wa huwa alladhi kana yastawshihi wa yajma'uhu, wa huwa alladhi tawalla kibarahu minhum huwa wa Hamna." A wannan ruwayar take cewa munafiki Abdullahi ibn Ubay shine wanda ya riƙa tattara labarin yana kwaza shi, yana yada shi, kuma shine wanda ya ɗauki gabarin yada shi, shi da Hamnatu. Mun ji maganar Hamna, Hamna bintu Jahsh, kanwar kishiyarta Zainab bintu Jahsh. Zainab bintu Jahsh bata shiga cikin waɗanda suka riƙa kwarmatan wannan labarin ba. Allah ya tsare ta, kamar da Aisha ta faɗa.
Duk da tana kishi da Nana Aisha sosai, amma ita sai Allah ya tsare ta da tsantsenin da take da shi, in ji Nana Aisha ita kanta. Amma ‘yar uwarta sai take ga ai bari ta taya ta kishi, ga wata dama ta samu, sai ta shiga cikin yada masu ba da labarin. To shine a nan ruwayar sai Nana Aisha ta hada ita Hamna da Abdullahi ibn Ubay ibn Salul a ƙarƙashin wallazi tawalla kibarahu minhum. To kaga wannan shi ma ya sabawa abin da ta faɗa na cewa Abdullahi ibn Ubay ibn Salul shine. Da dama daga cikin malamai abin da suka faɗa sabanin haka. Ibn Kathir yana cewa kawo Hassan ibn Thabit ma a cikin wannan labari, in banda ruwayar ta zo a cikin Sahih Bukhari, ba ya da wani fa'ida ma kawo shi a nan, saboda sahabi ne na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama wanda yake da falaloli masu yawa, yake da daraja mai yawa. A mala'ika Jibrilu yana tare da kai. Saboda haka kawo waɗannan sunayen duk bai yi ba. Akwai a cikin Sahih Bukhari lokacin da Zuhri yake tare da ɗaya daga cikin khalifofin Bani Umayya, shine Al-Walid ibn Abdul Malik. Walid ibn Abdul Malik yana karatu, yana karanta Suratul Nur, sai ya zo kan wannan ayar da lazina ja'u bil ifki usbatun minkum la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum likulli imri'in minhum maktasaba min al-ithm wallazi tawalla kibarahu. Zuhri yana zaune, sai ya zo ya dubi Zuhri, sai ya ce wane ne allazi tawalla kibarahu? Ka san cewa Ali ne? In ji shi ce ka san cewa Ali ne? To mai mulki ne a lokacin, yana khalifa, kuma sannan ga wanda duk ya san tarihin Alwalid ibn Abdulmalik, yana daga cikin azzaliman shugabanni a lokacinsa, ga wauta ga jahilci da yake da shi. Sha'abi yana cewa ya tashi ne a cikin rayuwa ta shagwaba, iyayensa suna masa duk abin da yake so, saboda haka sai ya tashi ba tarbiya. To ya karɓi sarauta ta wani ɗan lokaci da ya zama shine khalifa. To lokacin Zuhuri yana zaune, shi kuma yana kwance, sai ya ce da shi Ali, ka san cewa yana daga cikin wanda suka yi wa ƙazafin Nana Aisha? Abin nan sai Zuhuri ya ce to sai a raina na ce to idan na ce a'a ba ya sabar min, duk sanda na faɗi gaskiya sai na ga alkhairinta. Sai na ce masa a'a ba shi ba ne, shi dai yana daga cikin waɗanda suka ƙi maganar wanke da Aisha kai tsaye, ya ce a je a tambayi wata, kuma sannan ba dole ne annabi ya zauna da kamar yadda dai muka karanta a baya ce, amma dai baya daga cikin waɗanda suka yi wa Nana Aisha ƙazafi, ya faɗi gaskiya kuma haka abin yake. To wannan kaga magana ce ta siyasa, saboda shi su gidan Banu Umayya a lokacin suna rigima da gidan ƴaƴan Sayyidina Ali ko jikokinsa, saboda rigimar shugabancin Abdul Malik shi ma yayi wannan. Amma dai ruwaya da take cikin Sahih Bukhari, Al-Walid ibn Abdul Malik ne, kuma ya fi dacewa da wannan kissar. Idan aka duba siyakin ayar, za mu ga cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana mana cewa a cikin gungun waɗanda suka yi wannan ƙazafin mutum ɗaya ne ya ɗauki ga mutum ɗaya. Sannan tawalla damir al-mustatir da yake shine fa'ilin tawalla, shi ma na mutum ɗaya ne, wallazi tawalla huwa kibarahu minhum lahu azabun, sannan lahu lahu ita shi ma damiri ne na mutum ɗaya. Duka wannan yana nuna mana cewa ba jama'a zai ƙirƙiro abu mara kyau, abu na sharri, ya yada shi, sannan daga baya mutane su ɗauka su ma su yi ta yaɗawa. To shi na farkon sai ya fi kowa samun laifi, kuma gwargwadon irin yadda suka yada abin, gwargwadon yadda zai samu laifinsa. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man sanna fil islam sunnatan hasana da man sanna fil islam sunnatan sayyi'a. Wanda zai kawo wani abu mai kyau ya raya shi a cikin al'umma, mutane su gani su yi ta kwaikwaya, su yi ta ɗorawa akan abin da ya yi. To duk wanda ya zo yi wannan abu mai kyau a dalilin ya ji labari ko ya gani cewa wane ya yi, to wannan na farkon yana da ladansa. Haka zai yi ta samun lada, zai yi ta generating lada har alƙiyamar tashi. Saboda duk wanda ya karantar da wani ilimi Ya fito da wata sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam da ta boyu, mutane suka ci gaba da raya ta, to zai ci gaba da samun lada har alkiyama tashi. To haka nan wanda ya fito da wani mummunan abu, wata mummunar ta'ada ko wata mummunar sara, aka gani aka riƙa kwaikwayansa, to duk wanda ya zo ya kwaikwaye shi yana da kamasho a cikin zunubinsa. Nashi zai samu mai cin gashin kansa, na wannan yana nan yadda yake. Saboda haka za a ci gaba da bashi kamasho. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dan Annabi Adamu na farko wanda ya sunnanta kisa, wanda shi ne ya fara kisan abin da kisan rai a tarihin kafuwar duniya, Annabi ya ce to duk wani wanda zai yi kisa a duniya yana da kamasho. To ka duba ɗan adam da ake kashewa a lokaci guda, sai a kashe ɗaruruwa. Ka duba bom da aka saki a Nagasaki da Hiroshima, tun nawa ya kashe a lokaci guda. To duk ɗan adam, duk wani rai da zai salwanta a bayan ƙasa, shi wannan ɗan adam na farko da ya sunnanta kisa, zai ce qala la aqtulannaka, ce sai na kashe ka, kuma ya kashe shi. Fa qatalahu fa asbaha min al-khasirin, ya kashe shi ya zama cikin hasararru. To hasarar da zai har abada kuma zai ci gaba da haka. Ka guji kirkiro da wata sara mara kyau kana ganin wai za ka yi trending, ka zo a gani ana ta kwaikwayar ka. Wallahi duk sanda ta yi trending, to zunubin ka ne yake trending. Ka guji wannan. Da zanto ka fito da abu na alkhairi wanda za a gani a kwaikwaya, to kuma kana trending, alherin kana trending. Saboda haka ya zama mutane a yanzu in sun san alkhairin ba ya da karbuwa sosai. Shi alheri ba ya da yawa, sharri ya fi yawa, sharri ya fi yawa a duniya. To shi kuma trending yake so, kaga ba zai yi alherin ba. Nan ya alherin kaɗan ne za su kalla, amma in ya zo ya yi wata tsiya ko wani suka gani suka kwaikwayonsa, to fa yana cikin haɗari ba ƙanƙani ba. Insha Allahu a karatu na gaba za mu ji cewa waɗannan da suka yi wannan abin, Allah ce lahu azabun azim, su kuma waɗanda suke musulmi a cikinsu waɗanne hukunci aka yi musu, an musu haddi ko ba a yi musu ba? Sannan shi Abdullahi dan Ubay ibn Salul an masa haddi shi ko ba a yi masa ba? Wanda shine matashiyar karatunmu insha Allahu. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, na kuskure Allah ya fi mana. Sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.